Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu saurare, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran. Shugaba Tinubu na Najeriya ya sanya hannu a kasafin kuɗin ƙasar na Naira tiriliyan 68. Ma'aikata fiye da 1,000 za su rasa guraben ayyukansu a Kenya bayan farraka tsakanin kamfanonin Meta da Sama. Amurka ta ce tana da sojojin ruwa fiye da 10,000 da za su tabbatar da datse jiragen Iran daga zirga-zirga a teku. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya sanya hannu a kunshin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2026 mai ɗauke da tsabar kuɗi har naira tiriliyan 68 da biliyan 302, yadda kuma ya amince da tsawaita lokacin kasafin daga 31 ga watan Maris zuwa 30 ga watan Yunin shekarar ta 2026. Wannan kunshin kasafi dai na ɗauke da naira tiriliyan 32 ga manyan ayyuka, wanda ke wakiltar kashi 50 na kunshin baki ɗaya, ke akwai akalla naira tiriliyan 15 da biliyan 8 da za a cike kasafin ta ɓangaren bashi. Gwamnatin Najeriya ta sanar da yayi tsaffin 'yan ta'addan da suka tuba tare da aje makamansu akalla 744 bayan samun cikakken horon sauya ɗabi'u ƙarƙashin shirin Operation Safe Corridor. Hafsan tsaron Najeriya Olufemi Oluyede da ke sanar da wannan mataki wace shirye-shiryensa shine fatan amfani da dabarun soji da kuma ƙoƙarin sauya ɗabi'un ɓata garin wajen kawar da tsauraran aƙidu da ke illa ga zaman lafiyar jama'a wajen haddasa ta'addanci. A wani yanayi da yake karkare ziyarar shi a kamar shugaban wato ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo da 14 ya roƙi matasan ƙasar da su rungumi zaman lafiya tare da kawar da duk wani rarrabuwar kai da ka iya haddasa tashe-tashen hankula. Yayin wani gangami a birnin Douala da aka ga halartar mutane fiye da 120,000, galibin su matasa. Leo na 14 ya ce zaman lafiya shine mafita a halin da ƙasar ke ciki, yana mai roƙon matasan da su yi watsi da duk wasu kiraye-kirayen wargaza zaman lafiya. Mahukuntan Gabon sun sanar da tsare tsohon firaministan ƙasar kuma madugun adawa Alain Claude Bilie By Nze biyu bayan kamansa tun a Larabar da ta gabata, inda zai fuskanci tuhuma kan zargin da ake masa na almundahana da kuma damfara yayin bikin al'adu na ƙasar a shekarar 2008. Ma'aikata fiye da 1,100 ne za su rasa guraben aikinsu a Kenya baya da kamfanin Meta ya sanar da kawo ƙarshen kwantaraginsa da kamfanin Sama na ƙasar da ke jagorantar tafiyar da harkokinsa. Sama da kansa ya fitar da sanarwar kawo ƙarshen kwantaragin da Meta bayan shari'ar tsawon shekaru sakamakon takaddama da ɓangarorin biyu suka faro fuskanta tun daga shekarar 2019 dangane da naɗar bayanai da kuma korar ma'aikata ba bisa ƙa'ida ba. To halab dai Kenyar ta miƙa buƙatar gaggawa ga Bankin Duniya don samun ɗaukin tunkarar wato ƙalubalen tattalin arzikin da ya dabaibaye ta mai nasaba da yaƙin Iran. Gwamnan babban bankin Kenya da kansa ya sanar da batun miƙa buƙatar ga Bankin Duniyar a wani yunkuri na samun lamunin ciki giɓin wato matsalar tattalin arzikin da ya dabaibaye ƙasar. Ƙasashe da dama ne wannan yaƙi na Iran ya haddasa wa naƙasu a tattalin arziki, inda ko a cikin makon nan shugabar asusun IMF Kristalina Georgieva ke cewa akwai ƙasashe 12 da kawo yanzu suka miƙa buƙatar neman tallafi don tayar da komaɗar tattalin arzikinsu. Rukunin farko na 'yanci ranar da Amurka ta taso ƙeyarsu sun isa Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a jiya Juma'a, ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ɓangarorin biyu da ta bayar da damar girki 'yan gudun hijirar da Washington ba ta buƙata a ƙasar ta gabashin Afirka. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce akwai sojojin ruwa fiye da 1,000 da ke aikin tabbatar da datse jiragen ruwan Iran daga zirga-zirga a teku, wanda kuma datsewar ba za ta daina aiki ba har sai an cimma jituwa. Kalaman da ke zuwa a daidai lokacin da Iran ke sanar da shirin ɗaukar mataki. Amurka ta ce jiragen Iran za su ci gaba da fuskantar ƙawanya daga sojojinta da yadda babu jirgin da zai isa gaɓar ruwa ko kuma zai taso daga gaɓar ruwa a wannan lokaci.
To a nan kuma gwamnatin Iran ta bayyana cewa tabbas za ta mayar da martani muddin Amurka ta ci gaba da datse jiragen ruwanta a kan teku, duk da matakin Tehran na buɗe mashigin Hormuz, inda wani sako da Abbas Araghchi ya wallafa a shafinsa na X ke cewa suna nan akan bakarsu ta ɗaukar mataki. Kafar labarai ta Tasnim ta rawaito kakakin ma'aikatar Ismail Baghaei na cewa matakar aka datse jiragen Tehran, ko shakka babu ƙasar za ta mai da martani, haka zalika za ta buɗe mashigin na Hormuz ne kaɗai ga jiragen kasuwancin da ta aminta da su.